أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد نبينا وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, yau magamu Allah maɗaukakin sarki ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, Talib Abil Hassan Ali Al-Maliki Ash-Shazali. Kamar dai da aka sani, muna cikin abin da ya shafi sunnoni na sallah. Sunnoni na sallah. Kamar yadda muke kira ga al'umma a taimaka wannan tasha, in an kalli bidiyon nan a yi danna mana liking da kuma comment da kuma sharing, domin al'ummar musulmai ta amfana da abin da ake karantarwa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya amfana da mu baki ɗaya. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce al-khamisatu, sunna ta biyar daga cikin sunnonin sallah, kullu takbiratin sunnatun, dukkanin wata kabbara sunna ce, ma ada takbiratul ihrami, banda kabbarar harama. Kun ga a cikin sallah akwai kabarbari da yawa. Idan mutum zai yi ruku'i, cewa zai yi Allahu akbar. Idan mutum zai je yi sujuda, cewa zai yi Allahu akbar. Zai ɗago daga sujuda, Allahu akbar. Zai sake komawa sujuda ta biyu, Allahu akbar. Zai ɗago daga sujuda, Allahu akbar. Zai miƙe tsaye, Allahu akbar. To dukkan waɗannan kabarbarin sunna ce, banda kabbarar harama. Idan aka ce kabbarar harama, ita ce dai kabbara da ake buɗe sallah da ita. Bayan mutum ya tada sallah, ya ɗaura niyan sallar da zai yi, ya buɗi bakinsa yana mai cewa Allahu akbar na farko. Na ita kam farilla ce. Duk mutumin da ya manta bai yi ta ba, ba shi da sallah. To malam ya ce dukkanin kabarbari da ake yi a cikin sallah banda kabbaran harama, dukkan su sunnoni ne. As-sadisatu ila tasi'ati, sunna ta shida daga cikin sunnonin sallah har zuwa ta tara. Aljulusul awwalu, zama na farko a cikin sallah. Fi ma fihi julusani, duk sallah da take da zama guda biyu, misali kamar sallan magariba, sallan isha'i, sallan azahar, sallan la'asar, to duk waɗannan salloli suna da zama biyu biyu biyu. To zama na farko da ake yi domin a yi tahiya, to wannan zaman sunna ce. Wata shahudu da kuma karanta tahiya sunna ce. Al'awwal wa thani, karanta tahiya na farko da na biyu duka sunnoni ne. Bilafzil waridi fihi, akan yi tahiyan ne da lafazi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mutum ba wai shine zai zauna ya kirkiri nasa tahiyar ba. A'a, musulunci ba a kirkira. Abinda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi ya koyar a matsayin addini shi ake yi. Babu hali mutum ya kirkiri nasa tahiyar ko kuma nasa salatin.
Sigogi na tahiya suna da yawa. Tahiya da muke yi a mazhabar mu ta Malikiya, to shine tahiya da Abdullahi dan Umar ya koyar a cikin masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sannan kuma shine tahiya da yake a cikin Muwatta na Imam Malik. Ne Abdullahi dan Umar ya miƙe a gaban sahabbai ya ce, bara in karantar da ku, in koyar da ku yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu tahiya a yayin da yake raye sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Umar sai ya karanta musu wannan tahiya kamar yadda za mu karanta shi da izinin Allah a yanzu insha Allah. To daga cikin sahabbai babu wanda ya masa inkari, babu wanda ya ce ba haka ba. To shi yasa sai malaman hadisi suka tabbatar da cewa lalle wannan tahiya shine tahiya da yafi kowanne inganci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da farko, wa huwa shine attahiyatu lillah. Kalman attahiyatu lillah akan ce da ɗan gaisuwa duk sun tabbata ga Allah. Wato lafuza da suke nunawa bisa ga cancantan mulki sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Azzakiyatu lillah. Azzakiya wato kyawawan ayyuka duka sun tabbata ga Allah. Duk wani kyakkyawan aiki sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu, daɗaɗan kalmomi irin su faɗarka ka ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, su ne at-tayyibat. Daɗaɗan kalmomi duka sun tabbata ga Allah, ma'ana na Allah ne. As-salawatu lillah, salloli duka sun tabbata ga Allah. Salloli da ake yi duka ana yin su ne domin Allah, ba wai don a samu kuɗi ba, ba wai don a samu ɗaukaka a gurin wani ba, ba don a biya ka da wani kuɗi ba. Sallolin nan a nan sun ƙunshi salloli na farilla, asuba, azahar, la'asar, magarba, isha, ko kuma salloli da ake yi ta nafila. Salloli da ake yi ta nafila. Assalamu alaika, aminci ya tabbata a gare ka ayyuhan nabi, ya kai annabin Allah, wa rahmatullahi da rahmar Allah, wa barakatuhu da kuma albarka na Allah, duka sun tabbata a gare ka ya annabin Allah. Assalamu alaina, aminci ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, kuma bisa bayin Allah waɗanda suke salihai. Ashhadu, ina mai shaidawa, Allah ilaha illallah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wannan shine fassara mafi kyawu wa inda malamanmu na zaure suka faɗa mana, kada ka ce babu abin bauta sai Allah, ko kuma ka ce babu wani sarki sai Allah. A'a, ka ce babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. In ka ce babu wani abin bauta sai Allah, akwai wanda suke bautawa Uzairu kamar yadda muke faɗa kullum, akwai wanda suke bautawa Annabi Isa alaihi salam, akwai wanda suke bautawa taurari, akwai wanda suke bautawa wata, akwai wanda suke bautawa rana, akwai wanda suke bautawa sanuwa. Ka ce babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wahdahu, qul yake, tal yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine tahiyya da ake yi idan ka zauna a tahiyya ta farko ga sallah da take da zama biyu. Idan ka kai bakin nan abduhu wa rasuluhu, sai ka miƙe tsaye. Amma ga sallah da take da zama biyu, ga sallah da take da zama biyu, a zama na biyun ana son bayan an kai bakin abduhu wa rasuluhu sai ai wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama salati. Al'ashiratu, sunna ta 10 daga cikin sunnoni na sallah, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Yin salati ga manzon Allah, manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, fi tashahhudil akhiri, a cikin tahiya ta ƙarshe. Shine wato yadda muka yi bayani yanzu, duk sallah da take da zama biyu, a zama na farko in an kai ƙarshen abduhu wa rasuluhu sai a miƙe. Idan aka zo zama na biyu, in aka kai abduhu wa rasuluhu sai a yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kuma salatin nan wahiya ga ta kamar haka, salatin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya koyar. Jama'a, kar mu rudu da bayanin wasu wawaye daga cikinmu. Abinda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya koyar a matsayin ibada shine addini, ba abinda waɗansu suka kirkira ba. Shi yasa ma aka samu daga cikin malamai magabata wanda ake ce masa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya wallafa littafi, wato wanda yake mujalladi guda, mai suna Jala'ul Afhami. Jala'ul Afhami sunan littafin kenan, wanda wannan littafi abin da yake koyarwa a ciki shine salatan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda wanda sahabbai suka rawaito daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Salatan ga sunan kala kala a ciki, sai wanda kaga zaka iya yi, sai wanda kaga zaka iya haddacewa, waɗanda sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam kusan mutum 48 suka rawaici salatan Annabi da sigogi daban-daban. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Salatin ko gashi kamar haka, sai ka ce: Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai tsira bisa ga Annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kama sallaita, kamar yadda kai tsira, ala Ibrahima, bisa ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan gidan Annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammadin, kai albarka bisa ga Annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, da kuma iyalan gidan Annabi Muhammadu, kama barakta ala Ibrahima, kaman yadda kai albarka bisa ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, da kuma iyalan gidan Annabi Ibrahim, fil alamina, a cikin talikai, innaka, lalle kai Allah, hamidun, kai ne abin yabo, majidun, kai ne kuma abin wato abin girmamawa. Za mu tsaya a nan saboda kurewar lokaci. Abinda muka faɗa ya yi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta min, ya gafarta muku baki ɗaya. Allah sanya albarka a cikin rayuwarku, Allah biya muku dukkan bukatunku, ya warware muku ilahiran matsalolinku. Allah ya tsare ku fitintunu na duniya da na lahira. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, ya biya muku dukkan bukatunku, ya tsare ku daga dukkanin wani abin ƙi. Allah madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu, ya warware mana ilahirar matsalolinmu. Allah sanya albarka a cikin gidajenmu, Allah sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da na zuriyarmu. Bukatunmu wanda muka roka da wanda za mu roka, Ubangiji Allah ya biya mana albarkacin Alkur'ani mai girma, albarkacin sunayensa. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu.